Magoya bayan Uhuru Kenyatta sun nuna farin cikinsu a lokacin da aka bayyana cewa shi ne ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar Kenya. A Najeriya, ƙungiyar Ansaru ta bayyana cewa ta kashe mutane guda bakwai 'yan ƙasashen waje da ta sace a watan da ya wuce.
Da waɗansu jaridu da kafofin yaɗa labarai suka fitar.
Mazauna karkara a arewacin Mali na nuna wa sojoji inda mayaƙan sa kai suka bar makamansu. A Afirka ta Kudu, Nelson Mandela ya koma gida bayan da aka duba shi a asibiti. Sannan wani mutum da ke haɗa takalma daga tsofaffin tayoyin mota a ƙasar Habasha na samun kasuwa.